A bana sai da Allah ya wani wa'azi a Afirka ta Kudu, wani fasto da jama'arsa, jama'arsa ba zai yaudare su ba, ya ce shi zai musulunta. Ya ce in sun yarda da shi da su taho su musulunta. Aka ce sai da ya samu mutane sama da 10,000 kuma suka tuba gaba ɗaya.
Wannan shi ne Ibrahim Richmond. Shugaban cocin da ya jagoranci mabiyansa zuwa ga Musulunci. Ya Ubangiji Allah. Na kwashe shekaru 15 ina jagorantar Corinthian Church, wato cocin Corinthians da ke ƙasar Afirka ta Kudu. Coci na tana da kimanin mabiya 100,000. Yayin bacci na, na ji wata murya a ɗakin da nake barci. Wani ƙaramin ɗaki ne ƙwarai da gaske a cocin. Na ji muryar tana cewa, ka umarci mabiyanka su saka fararen kaya irin wanda musulmai suke sanyawa, har da hulunansu. Sai na yi burus da zancen, na ce, ha, ai wannan mafarki ne kawai.
Then I said, "Ah, it's just a dream." He came again.
Mafarkin nan fa sai ci gaba da zuwa min yake akai-akai. Bayan na yi ko in kula da shi, daga ƙarshe na yanke shawarar sanarwa mabiyana dangane da abin da nake yawan gani in na kwanta barci.
Then I told them.
Allah cikin ikonsa sai ya sauƙaƙe min al'amuransa, ina sanar da su suka gazgata ni.
Then when the next meeting came on the next congregation,
Haɗuwarmu na gaba duk suka sanya fararen tufafi irin na musulmai, sa'an nan dukkanmu muka karɓi kalmar shahada.
Allah in the church. They were supporting what I was saying. They were also saying it. Those thousand voices saying one.
Cikin sauti ɗaya, murya ɗaya. Dukkanmu muka kasance cikin farin ciki.
We were
Daga nan ne wasu daga cikin 'yan uwa musulmi suka ziyarce ni. Na ce da su, dama na yi mafarkin za ku zo. Lokacin da suka ce min za ka je fa aikin haji, na ce ni ɗin?
When they told me you are going to Hajj, I said, "Oh."
Ni ne zan je aikin haji? Na ce musu sam, hakan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba sam, ba zan je ba.
They came. They say you are leaving. I said, "Leaving where?"
Lokacin da tafiya ta zo, sai suka dawo suka ce min, to za mu wuce da kai aikin haji.
This is not happening. It can't happen.
Aminci da salama su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Peace be upon him, Muhammad.
Shi kaɗai ya taka nan ya haura, ni ma gashi yau na biyo sawunsa, zan taka inda ya taka, na haura wannan tsaunin.
Millions.
Na yi imanin miliyoyi daga ƙasata ta Afirka ta Kudu za su bi wannan tafarki ta hasken imani. Wannan shi ne dutsen haske. Ni ne na farko a cikin dangina da na fara taɓa ƙasar wannan gari mai daraja.
This soil, this blessed soil, the mountain of light.
Light.
Yes.
From this mountain started the light of Islam. That's why I brought you here.
Kai, ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki marar misaltuwa. Kai, jikina sai rawa yake yi. Ina so na haura can.
Yeah.
Amma ba zai maka wahala ba?
No.
Babu abin da zai yi wahala.
When you have that heart, nothing is hard.
Matuƙar imani ya cika maka zuciya, Allah zai sauƙaƙe maka shi.
He make it easy for me.
Na yi matuƙar farin ciki ganin Allah ya bani daman zuwa nan don sauke farali. Ina cikin masu sa'a, ya Allah, ina roƙonka ka sake cika zuciyoyinmu da haskenka.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Yeah. He is the light. He is our light. He is my light. He's the light of this world. Let his light shine all over the world.
Ya Allah, ka yafe mana zunubanmu.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.